ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Sauran manyan mutane da bakinmu da suka zo daga gurare masu da dama, duk muna muku barka da zuwa wannan babban masallaci mai tarihi na wannan fada mai tarihi, fadar jihar Kano. Allah ya ƙara mata albarka, ya ƙara wa mai martaba lafiya, ya kuma yi albarka a wannan gari na Kano, ya ƙara arzikinsa da yalwarsa. Wannan alheri wanda muka taru a wannan rana domin gabatar da shi na auren waɗannan mata da angwayensu su 1,111. Wannan shiri ya fara lokacin da aka aurar da mata 100 da angwayensu, sannan shiri na biyu aka aurar da mata 250, a shiri na uku aka aurar da guda 1000, a wannan shiri kuma za a aurar da 1,111. Wannan shi ya ba da jumla na adadin waɗanda suka amfana da wannan shiri, angwaye da amare 4,922, wato adadin amare 2,261, adadin angwaye 2,261. Kamar yadda muka shina, mai girma gwamnan jihar Kano shine uba na waɗannan angwaye gaba ɗaya, mai martaba sarkin Kano shine uba na waɗannan amare gabaki ɗaya. Don haka muka zo wannan fada a wannan masallaci mai albarka domin a sama waɗannan amare albarka. Kuma yanzu za mu gabatar da wannan ɗaurin aure wanda ana neman amarya Aminu Ma'azu da Khadija Muhammad da Isa Musa da Binta Umar, waliyansu da wakilansu su zo domin gabatar da wannan ɗaurin aure a wannan fada. Muna barka da zuwa da ciyaman na Jama'atu Izalatul Bida wa Iqamatus Sunna na ƙasa baki ɗaya, Sheikh Abdullahi Balalau, wanda ga shi ne yanzu a zaune. Waɗanda za a yi musu siga su shigo su zauna nan gaban Kano. Ga limamin Kano, a ɗan matsa baya kaɗan, a ɗan matsa baya kaɗan, a ɗan matsa baya kaɗan, za a yi siga yanzu.
Malam Isiyaka Rabiu da shi da iyalansa baki ɗaya ya ba da gudunmawa ta sadaki naira 10,000 10,000 har na mutum 250. Malam Sheikh Isiyaka Rabiu da shi da iyalansa sun ba da gudunmawa na sadaki na mutum 250. Wannan kuɗi ya kama naira 2,500,000. Bayan wannan akwai mai girma, wato ɗaya daga cikin 'yan kwangilanmu a jihar Kano wayanda suka ba da gudunmawa, akwai Alhaji Haruna Tahir Hungu, ya bayar da gudunmawa na sadaki na mutum 100. Sannan akwai Muhammad Hassan Ya Kasai, wanda aka fi sani da H&M, shi ma ya ba da gudunmawa na mutum 100. Sannan akwai Sanata Bello Hayatu Gwarzo, shi ma ya ba da gudunmawa na mutum 100. Wayannan su ne mutane wayanda suka ba da wannan gudunmawa. Kuma kamar yadda na gaya muku, a halin yanzu wayanda za a ɗaura aurensu an kirawo su da waliyansu suna wannan waje, ga kuma manyan shugabanni suna wannan waje ƙarƙashin jagorancin mai girma muƙaddashin gwamnan jihar Kano, muƙaddashin gwamnan APC Kwankwaso.
A yanzu wakilin ango da amarya za su matso gaban mai girma Wamban Kano da mataimakin gwamna domin a ɗaura a yi musu siga ta aure. Bismillah.
Waliyin Khadija Muhammad da kuma wakilin Malam Aminu Abdullahi a Mu'azu. To ma wakilin Malam Aminu Abdullahi Mu'azu zai nemi auren Khadija a wajen waliyinta, shine Malam wa? Malam Musbahu Murtala. To malam suna Malam Bakari.
Ni wakilin Aminu Abdullahi Ma'azu Ina nemar masa, wato abar aurensa, walittakarsa kai, Khadija Muhammad.
Ni Misbahu Murtala, a waliyin amarya Khadija Muhammad, a madadin mahaifinta Alhaji Muhammadu na Makarfi, na aurawa ainihin Aminu injiniya, wanda aka san da injiniya, auren Khadija Muhammad a bisa sadaki 10,000, a bisa farilla Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Karɓa masa. Ya karɓa, ka karɓa a zuma da ko? Ya karɓa a zuma. To saura mutum biyu ne, sai mu haɗa da
An yi
An yi kenan?
Eh.
Suna da yawa, 1,111. To amma a nan a gaban mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano wanda ke wakiltar mai girma gwamna, da kuma mai girma babban Kano wanda yake wakiltar mai martaba sarki, da sauran wakilan sarakunan manya-manya suka zo daga Zazzau, daga Ningi, daga gurare daban-daban. To an shaida cewa an yi siga, an ba da sadaki naira 10,000. Jama'a kun shaida? Wannan auren Khadija da Aminu Abdullahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: سبحان الذي، سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، له الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي.
Ka rubuta yawan ka bashi. Na'am.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الولود فإني مفاخر بكم الأمم يوم القيامة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا نكاح إلا بولي وشاهد عدل. Jama'a ku shaida, muna ɗaurin aure kamar yadda waɗannan ayoyi suka nuna mana cewa ba a yin ɗaurin aure sai akwai waliyi, akwai kuma shahidai waɗanda suka shaida da kuma sadaki. To alhamdulillahi, Malam Abdullahi ne? Malam Aminu Abdullahi ya ba da sadaki na Khadija 10,000 na ƙadan, kuma Malam ya ba da Misbah, Malam Misbahu ya ba da auren Khadija ga Malam Aminu Abdullahi. Jama'a kun shaida? Jama'a kun shaida? To zawwajtuhu iyyaha ala fara'idillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Sauran auren duk da aka yi 1,111 da 111 nan, na ɗaura auren waɗannan mutum 1,111. Allah Ubangiji kuma ya sa albarka a ciki. Wa shartu imsakum bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin. Kamar kuma yadda nake faɗi, mai girma Wambai, mai girma mataimakin gwamna, mai girma shugaban Hizba, mai girma shi babban darakta, da sauran wakilan manyan-manyan sarakunanmu, da sauran waɗanda suka halarta a nan, dan Allah a saurara mana, akwai bayani da za a yi. A saurara, a saurara, saboda jama'a suna so su ji. Abinda wannan ayoyi suke faɗi, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Aure amana ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce da mu, mun karɓi amanar wa'annan mata. Saboda haka Malam Bakari, ka gaya Malam Aminu da sauran wa'anda duk aka ɗaura musu auren nan, mazajen nan su riƙe matan nan da amana, su riƙe matan nan da mutunci, su riƙe matan nan da kwanciyar hankali da dai girmawa.
Babu duka, babu zagi, babu musgunawa. Kuma kada ya zo da ƙarshe yana cewa ai ni dama ban shirya ba, kaza kaza da sauransu. Saboda haka an ɗauka cewa al'ummar nan tamu, musamman al'ummar Hausa Fulani, mu mun ɗauki aure ba da mahimmanci ba kamar da sauran ƙabilun ƙasar nan suka ɗauka. Shi yasa mutanenmu suke ganin cewa sau da yawa auren Bahaushe baya harshe. Saboda haka da Allah mu yi ƙoƙari mu riƙe matan nan kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke mana nasiha: wastausu bin nisa'i khairan, ne muku wasiya ku riƙe mata da alkhairi. Saboda haka kuma ya kamata ku matayen ku kuma Malam Misbahu, ka gaya wa ita Khadija ta riƙe mijinta da martaba, babu musgunawa, shi ma babu cin mutunci. Kada da ƙarshe a cikin matan da aka ɗaura musu aure, wata ta zauna lami lafiya ta rinka cewa, "Ah, yo Allah sarki, kai abin tausayi, kai da ka kasa ma biyan sadaki na sai da hukuma ta biya." Mace za ta iya faɗin haka. To saboda haka a yi ƙoƙari a zauna da mutunci da ladabi da kwanciyar hankali da wadata. Allah Ubangiji sa albarka a wannan aure. Mai girma mataimakin gwamna, ina maka albishir cewa in Allah ya raya mu baɗi, yanzu adadin mutanen Kano zai ƙaru da mutum 111,000. Muna fata Allah ya raya su, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kawo zuriya mai amfani. Sai mu yi salati 10 ga Annabi kafin sauran malamai su cika da addu'a. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun daga kan gwamna da mataimakinsa da hukuma gaba ɗaya da kuma sauran bayin Allah da suka ba da sadaki, Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Su kuma shugabannin Hizba da suke wannan al'amari, Allah Ubangiji ya musu jagora, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya taimaka musu. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم وما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Fatiha da Alam Nashraha. Allah ya ba zaman lafiya. Ila fi kafa ɗaya laqad ja'akum. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan tamu. Shugabannin Allah ya musu jagora, Allah ya kare mu gaba ɗaya. Mai martaba sarki, Allah ya ƙara masa lafiya. Masu taimaka masa, Allah ya taimaka musu. Sauran malamanmu da suke ba da karatu, suke yin wa'azi, suke kiran jama'a wajen alkhairi, Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Lila kafa ɗaya. Bakin mu da suka zo daga wasu gurare, Allah Ubangiji mai da su gida lafiya. Sarakunan suka aiko da wakilai, su kuma Allah saka musu alkhairi, Allah ba su lafiya, su ma Allah kiyaye su a ƙasashen su. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
Amin. To jama'a, muna cikin wannan al'amari, Allah ya shigo da mai martaba Sarkin Ningi, mune maka barka da isowa. Jama'a, ga Sarkin Sudan, Alhaji Malamin Sarkin Sudan na Wurno, shi ma Allah ya masa isowa wannan waje. Ina son kafin in mai da abin magana wajen masu jawabi, in yi bayani akan ƙoƙarin da wannan runduna ta Hisba ta yi ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Daurawa da ƙarƙashin jagorancin jagoran gwamnatin jihar Kano, a Sheikh a Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da muƙaddaminsa a Sheikh a Dr. Abdullahi Umar Ganduje, suka yi yunƙuri a wannan jiha domin rage wato matasa da dattawa da suke zaune ba tare da raya sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Karo na farko a wannan jiha an aurar da mata ɗaɗɗai ɗaɗɗai da wato zawarawansu mutum 100. A karo na biyu an aurar da mata 250 da mazajensu mutum 250. A karo na uku an aurar da mutum 1,000 mata da angwayensu mutum 1,000. A yanzu wannan karo na huɗu ana aurar da mata 1,111. A yau ɗin nan da ina tabbatar muku da cewa angwaye waɗanda suka angwance tsakanin matasa, dattawa da yara, maza da mata, mutum 2,461.
Allahu akbar.
Haka angwaye suke adadin wanda aka aurar, haka kuma wato waɗannan mataye suke wanda su ma aka haɗa su aka yi wannan aure. Wannan ƙoƙari ne na gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ƙarƙashin shugabancin Sheikh Malam Aminu Din Abubakar da jagorancin a Sheikh Aminu Daurawa. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Kuma ina son in gaya muku cewa Abubuwan bayan wancan gudunmawa da mutane suka bayar na sadaki, gwamnatin jihar Kano tana bayar da waɗannan kayayyaki ga amaren wayan aka aurar. Ana ba su gado da katifa da kayan ɗaki. Akwai wato buhun shinkafa, buhun taliya, manja da atamfa, hijabi da abubuwa, haɗa turare na humra. Ana kuma yin dukkan wani abu da za a tabbatar da cewa da angwayen da matan da za a aurar kowa lafiya yake, ba wanda yake ɗauke da cutar da zai je ya sa wani cuta. Matan lafiya suke, an auna su, likitoci sun tabbatar cewa ba su ɗauke da cutar kanjamau. Haka mazajen, likitoci sun auna su, sun tabbatar da cewa ba su da cutar kanjamau. Haka hukumar Hisba take yi, sai ta tabbatar da cewa ma'auratan nan suna da isasshiyar lafiya sannan a haɗa aurensu. Wannan duk aka ga yana da wata larura, sai a ce tafi ka je ka nemi lafiya, tafi ka je ka nemi magani. In kuma akwai mai irin su, mai irin wannan larurar, sai a ga in sun dace to sai a haɗa su, ba a ma samu ba ballantana a haɗa din. Allah ya saka muku da alkhairi. Ina ga a yanzu, a bisa umarnin wannan hukuma ta Hisba, zan nemi wakilin mai martaba sarki ya albarkaci wannan aure da aka yi a wannan rana kafin mu ji jawabi daga bakin mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Ganduje gandun aiki. Daga ina kake aiki, ina za ka aiki? Ƙwararren ma'aikaci a wannan jiha, ƙwararren ma'aikaci a tarayyar Najeriya. Wannan Allah ya yarda mune maka fatan alkhairi. Allah ya taimaki mai girma Wamban Kano, wakilin mai martaba sarki, muna neman albarkaci daga gare ka.
Allah ya ƙara masa lafiya da imani. Ya yi magana mataimakin gwamnan jihar Kano, Dr. Umar Abdullahi Ganduje, ya ce a ɗan ba malamai da suka halatta su ɗan sa albarka na minti ɗaya na addu'a, sannan kuma a mai zuwa gare shi. Akwai manyan malamai da suka halatta, akwai shi ciyaman na wannan Hisba, Dr. Aminu Din Abubakar, akwai kuma shugaba na akwai wakilai da suka zo da ƙasar Saudiya, sai dai su Larabci kuma za su yi. Sai kuma akwai Sheikh Abba Adam Koki, ga can daga baya, ga Sheikh Bala Abdullahi Balalo, wanda shi za mu fara bawa, wanda ya taso musamman daga Yola ya zo, ga Sheikh Abba Adam Koki can, za mu dan ba su minti ɗaiɗai kafin a zo nan.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Muna fata wannan aure Allah ya sanya albarka mai yawa ciki, Allah ya sa ya zama sanadiyan ƙarfafa zumunci da kuma ƙauna tsakanin waɗannan ma'aurata, kuma ya zama sanadiyan ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai, kamar da limamin Kano ya faɗi. Allah ya sa shekara mai zuwa ya zamanto wannan jiha ta Kano ta ƙaru da sama da mutum 1,000. Ni fata nake ya zamanto ba ma 1,000 ba, kowa ta haihu bibbiyu. Ina fatan Allah ya sa albarka ciki, kuma ina addu'a duk wanda yake zaune da mata ɗaya tare da iyalinsa, Allah maɗaukakin sarki ya bashi ikon ƙarawa albarkacin wannan taro mai albarka, domin a yi koyi da magabata. Duk mai mata biyu, ina addu'a Allah ya bashi ikon ƙarawa. Duk mai mata uku, Allah ya bashi ikon cikawa. Wayanda suke da mata huɗu, Allah maɗaukakin sarki ya ba su ikon riƙewa. Ban ji taro sun ce amin ba. Duk mai mata ɗaya, muna fatan shekara mai zuwa da za mu zo wannan ɗaura aure, Allah ya sa a ɗaura mishi na biyu. Ban ji an ce amin ba. Daga kan gwamna har mataimakin gwamna, Allah ya sa albarka. Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu, alaniyatuhu sirru, fa ahlun anta an tubat wa anta ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. A dukkanin protocol za mu tsallake tun da addu'a ce, mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ka sa albarka a cikin waɗannan aure da aka yi. Ubangiji Allah, ka haɗa aini waton zukatan angwayen da amaran. Allah Ubangiji, ka ba su zuri'a ta gari.
Ubangiji, waɗanda duk suka shiga cikin wannan al'amari, tun daga kan mai girma gwamna, mai girma dufti gwamna, mai martaba sarki da wakilai aini waɗanda suka zo, da kuma uwa uba ita aini waton Hizba a ƙarƙashin jagorancin kumandanta aini waton da ciyaman ɗinta Dr. Abubakar, aini waton Dr. Aminu Dini Abubakar, da kuma aini waton Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. To wa'annan aminai guda biyu da masu taimaka musu, Allah Ubangiji ya sa alkhairi da albarka ga rayuwarsu. Allah Ubangiji, mu ma da muka haɗu a nan, Allah ka ba mu ladan sadar da wannan alkhairi. Ubangiji Allah, ka sa wannan alkhairi ya ɗore. Allah Ubangiji, kar ka dakatar da wannan alkhairi. Ubangiji, ka miƙar da shi baki ɗaya. Ya Allah, aini tashin hankali da duk abu na ɓacin rai da na baƙin ciki, Allah ka kore mana shi daga jihar mu da arewacin Nijeriya da ƙasa baki ɗaya. Ya Allah, duk inda fitintunu suke a duniyar musulmi, Allah maɗaukin sarki ka kwantar da su. Allah Ubangiji, duk inda musulmi suke kiciniya da junansu, Allah ka haɗa su ka dawo da su kan turba ta ƙwarai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Akwai wakilin Sheikh Karibullah Sheikh Nasir Kabara, shine Dr. Shehu Kabara. Dr. Shehu Kabara. Eh, gashi nan, Dr. Shehu Kabara, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Allah ya bada zuriya ɗaya ba. Allah ya sa su haifi wanda yake masu mahaddata Alƙur'ani, masu karkada tutar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Bi haƙƙi Allah musalli ala sayyidina Muhammadin. Salatan tunajjina biha min jami'il ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajati, wa tudahhiruna biha min jami'is sayyi'ati, wa tarfa'una biha indaka ala darajati, wa tuballighuna biha aqsal gayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Akwai wakilin Council of Ulama ta jihar Kano, Malam Ibrahim Abdulkadir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma mataimakin gwamna wanda yake wakiltar kayi taka kayi ta mai ɗan ƙaramin ƙarfi kayi ta rago, mai girma gwamnan Kano Alhaji Muhammadu Rabi'u, mai girma wakilin mai martaba sarki, ubanmu, shugabanmu, jagoranmu, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, kuma muƙarrabansa mataimakansa Allah ya baku ƙara muku lafiya. Mai girma limamin Kano da shauran shugabanni da suke wannan guri suka halarci wannan alheri, Ubangiji da manyan sarakuna, masu martaba sarakuna da wakilan waɗansu masu martaba sarakuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan aure Ubangiji Allah ya sa albarka a cikinsa, Allah ya sanya alheri a cikinsa. Dukkanin mu taron nan namu aure ne ya tara, aure ne ya samar da mu. Kuma muna gani za a ga an yi haihuwa, wata ta haihu tana ɓoyewa, wata kuma ta haihu ana ta albishir. Har ma a irin wannan hanya na ga wata ta haihu an sa sunan gwamnan Kano. Saboda haka wannan aiki ne babba, kuma ko da wannan gwamnati ba ta yi wani aiki ba sai wannan, to ta yi aiki. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Da wannan nake fata Allah ya ƙara musu lafiya. Su kuma ma'aurata, matan su yi biyayya, su kuma mazajen da aka ba su su riƙe su don Allah, ba don tsoron hukuma ba, su riƙe su don Allah. Idan aka samu wata tangarda, a dawo wannan hukuma, insha Allah za ta yi magani. Saboda haka Da shugabannin su kansu waɗanda suka tsaya suka yi wannan abu, irin Dr. Malam Aminu Dini da shugaban da darakta kwamanda janar na Hizba. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. Allah ka ba wannan jiha ta mu lafiya. Allah ka ba wannan ƙasa ta mu lafiya. Zaɓuɓɓuka masu zuwa, Ubangiji Allah ka ƙara mana shugabanni na gari don zatin ka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
عندنا ضيف جاء من سعودية ليشاركنا الفرح. قدم له.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد فهنيئا ثم هنيئا ثم هنيئا لمن ساهم وبذل وسعى وشجع وأنفق، أعطاه الله سبحانه وتعالى خيرا فبذل خيرا. ونبارك لكل إخواننا وأخواتنا المتزوجين والمتزوجات، كما قال صلى الله عليه وسلم ونيجيريا الإسلام، على حفاظهم على هذه الرباطات الإسلامية وبعدهم عن المحرمة التي تعف الشباب والشابات وتبعدهم عن الزنا والمحرمات. اللهم اجز من صنع وسعى خيرا. ونخص بالدعاء حاكم هذه البلاد الشيخ المهندس رابع بن موسى كونكوسا، جزاه الله خيرا، ولكل الحاضرين من المشايخ والعلماء والتجار والأمراء الأفاضل، جزاهم الله خيرا. ونخص من أنفق وبذل للمتزوجين من ماله ونفقته أن يبارك الله له ويخلف عليه خير، وكل الحضور أجمعين. بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم. اللهم اجعله رباط خير يؤلف بين المؤمنين والمؤمنات، وبناء يبنى به البيوت والدور، وتصلح به البلاد والعباد، وأن يبارك لكانو خاصة ولنيجيريا عامة في مثل هذه الرباطات المباركة. وجزاكم الله خيرا، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.
Masa da linkin ba linkin na alkhairi. To saboda girmamawa da kuma lokaci, iyayenmu suna zaune, za mu gayyaci mai martaba Sarkin Ningi ya jefa mana kalma ta manya tasu kafin mu tafi zuwa ga mai girma Wambai.
Assalamu alaikum. Muna godiya wa tabaraka wa ta'ala da wannan gwamnatin jihar Kano ta ɗauki wannan ɗawainiya ko nauyi na wannan babban aiki mai alkhairi. Wannan ayyuka dama namu ne na sarakunan musulunci. To yanzu Allah ya kawo wannan lokaci aka yi gwamnatoci, kuma wannan gwamna mai albarka ya sa kai da hankali a cikin wannan babban al'amari wanda zai taimaki rayuwar al'umma musulmi baki ɗaya. Don haka muna da kyakkyawan fata wa gwamna da Allah biya masa buƙata, ya ba shi ladan waɗannan ayyuka na alkhairi da sauran duk mataimakansa. Su kuma ma'aurata, Ubangiji Allah ya sa su zauna lafiya, su aifa mana zuriya ta gari, musulmi, mutanen arziki, mutanen kirki da yababbu. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Alhamdulillah, muna godiya, Allah ya ƙara lafiya. Akwai kafin mu kai ga muna barka da zuwa da DG na shari'a, Malam Sani Abdullahi Tofa, da kuma babban limamin masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam, Dr. Abdullah Saleh Pakistan. Yanzu za mu tafi kai tsaye zuwa ga mai girma Wamban Kano.
Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, dukkan sarakuna Da wakilan sarakuna da aka gayyato suka zo wannan taron ɗaurin aure mai albarka, dukkan malamai da dukkan jama'a da musulmi da suka zo wannan, na gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, muna cike da farin ciki da godiyar Allah da ya kawo mu wannan lokaci na wannan ɗaurin aure da za a yi. Kuma muna ƙara addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara taimakawa gwamnatin jihar Kano da duk wani wanda ya taimakawa addinin musulunci. Allah ya ba mu ladan da ya alkawarin zai baiwa duk wanda ya taimakawa addinin. Kuma ina yabawa wannan hukuma ta Hizba bisa ƙoƙarinsu na ɗaukaka addinin Allah. Allah ya taimaka musu. Wa'annan kalmomi ne da ke ƙara jawo hankalinmu gaba ɗaya jama'a. Mu ji tsoron Allah a zahirinmu da baɗininmu, a maganganunmu da ayyukanmu. Dukkan abin da za mu yi ko za mu faɗa, mu faɗi gaskiya. Wannan abubuwa da muka yi, Allah ya ba mu lada da alkawarin zai ba mu.
Amin.
Wa jama'a, ina son mu ci gaba da addu'a ta Allah bai wa ƙasar mu zaman lafiya da wadata.
Amin.
Allah ya tsare mutuncinmu.
Amin. Amin.
Allah ya taimaki musulmi.
Amin.
Da addinin musulunci.
Amin.
Inda duk suke a duniya.
Amin. Amin.
To in sai mai gayya mai aiki, a mataimakin gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi ne ya jagoranci wannan taro ga baki ɗaya, kuma amare da angwaye a lokal gama 44 yanzu ana can ana ɗaura auren 21 a kowace fada ta hakimi, wanda shi ya bada 934, wanda kuma muka yi siga a nan tun daga safe zuwa yanzu, shi ne ya bada wannan adadi na 186 da kuma 21 na Muna musu fatan alheri, Allah ya bada zaman lafiya. Dr. Aminu Din Abubakar, shugaban da'awa ta Najeriya, zai mana addu'a ta ƙarshe.
الحمد لله ولي أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، duk a dunkule shi zan ga Sheikh Abdullahi Balalau ya zo tun daga tattaki Adamawa ga Sokoto, na ji labarin ma Shehun Borno. Wato lalle mu dunkule ya jama'a. Innama ya akulu zi'ibu min shati alqasiya. Kura idan ta ci akuya, to akuyan nan ta yi nisan kiwo, amma tana cikin yan uwanta ba ta yadda za a kura ta ci ta. Sannan abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce aure sunna ta ce, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya ko oho da sunna ta, zan yi ko oho da shi. Yanzu a cikin mu ba wanda ya sai ya daga ya buga ƙirji ya ce ni ba dan gidan babana bane. Kowa yana tikawo da mahaifinsa ne. Amma wallahi jama'a, manzon Allah ya labarta duniyar nan ba za ta tashi ba sai akan mutane wanda babansu da kakansu duk ba aure aka yi aka haife su. Saboda haka duk abin da kuka bari iyayenmu sarakuna da masu gwamnati da malamai kuka zo nan raya suna annabi, kuma alƙiyama ba za ta tashi a digadiginku ba. La taqumu sa'a illa ala lukka abin lukka. Ku ko iyayenku daga yanzu har zuwa bakwai goma sha duk da aure aka haife su. Saboda haka abin da Hizba take yi a nan al'amari ne ba ƙarami ba, hatta kai cewa gwamnati tana ba mu project wanda suka zama ruwan dare gama duniya.
Kamar HIV sai ta ce ya Hizba za ta yi maganinta, polio ya Hizba za ta yi maganinta. Saboda kar a ɗauka yanzu mai girma Ganduje, Kano gidan albarka, gwamna ma malami ne, deputy gwamna ma almajiri ne, kuma shugabanmu limamin professor. Ina ka samu wannan in ban da Kano? To addu'a iyaye ce da kakanni, shi sa Kano ta zama haka. Ko kuma duk Zariya ɗin ma ai duk Kano ce. Saboda haka wato wannan al'amari wato tuwo na mai na. Kuma ina muku albishir, ainihin Zamfara ta ɗauki wannan salo, Sokoto ta yi wannan, Gombe ta yi irin wannan aure wanda malam ya ce kar a shiga siyasa, amma addu'a nake Allah sa Kwankwaso ya zama gwamnan Najeriya gaba ɗaya don a yi wannan aure na jima'i, communal marriage contract. Saboda haka nake cewa bi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalina, wa salli ala Muhammadin fil akhirina, wa salli ala Muhammadin fil nabiyina, wa salli ala Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Alhamdulillah bima khalaqtana wa razaqtana wa hadaytana wa anqadhtana wa farrajta anna. Laka alhamdu bil imani, laka alhamdu bil islami, laka alhamdu bil qur'ani, laka alhamdu bil ahli wal mali wal mu'afati. Kabatta aduwwana wa basatta rizqana wa azharta amnana wa jama'ta furqatana, wa min kulli ma sa'alnaka rabbana a'taytana, falaka alhamdu ala dhalika hamdan kathira. Laka alhamdu bi kulli ni'matin an'amta biha alayna fi qadimin aw hadithin aw sirrin aw alaniya aw khassa aw amma aw hayyin aw mayyit. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نسألك اللهم بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم أن تبارك وأن تبارك وأن تدعم هؤلاء الأزواج والزوجات. اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم في خير بالخيرات يا رب العالمين. ونسألك الأمن والاستقرار لكانو خاصة وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. Iyaye da duk waɗanda suka halarci wannan majalisi, waɗanda suka zo daga nesa da kurkusa, Allah Ubangiji muna roƙonka ka koma da kowa gidansa lafiya, ka ba wa mazaje adalci, ka ba wa mateku biyayya. Wannan aure ka sanya shi an ɗaure shi da danko, babu ranar suntuwa har abadin abadin sai 'ya'ya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
First of all, to correct you, this is not the first time. Fourth. Okay, this is the fourth time. And it's a sign of success, it's a sign of progress, and it's a sign of commitment. This marriage, as you are aware, is to solve a social problem. 1,111 couples today have been married, legally married, and lawfully married. Instead of having unwanted children who will grow without discipline, who will grow without parental guidance, this has been prevented. I think these are big achievements, and it's a big achievement to humanity.
Sir, is it true that there are Christians among them this time around?
Definitely. You ask me why? Because the religion of Islam has given us the directive, the injunction that we should protect the lives of everybody, including Muslims, including Christians, including those who don't even have a religion. A leader is supposed to protect them. And that's what Governor Rabiu Musa Kwankwaso is doing. Because if you have social problem among the Muslims, definitely you know we have security problem. If you have social problem among the Christians, definitely you know you have a security problem. So it is the responsibility of government to protect everybody. So that is why we are giving assistance for couples who want to get married, but due to economic situation cannot get married, both Muslims and Christians. To na farko dai ka saurari jawabin kwamanda na Hizba, Sheikh Daurawa.
Yana cikin masallacin nan yanzu zai fito, sai kai masa wannan tambaya domin zai kawo maka hadisai waɗanda suka yi bayani na cewa wannan abin da aka yi wato haka addinin Musulunci ya ce. To amma han ɗauko maka ta sigar zamantakeya wacce ita ma shari'a ce. Idan aka samu yara waɗanda suke an haife su ba tare da an san iyayensu ba, za a samu matsala ta tarbiyya, za kuma a samu matsala idan sun girma, za a samu matsala ta tsaro, za a samu matsala ta lalata mu'amala a cikin al'umma da suke zama. Wannan yana faruwa a cikin addinin Musulmi, yana kuma faruwa a cikin Kirista. To saboda haka hakkin gwamnati ne ta tabbata cewa irin waɗannan abubuwa waɗanda suke lalata al'umma wato an shawo kansu, an yi maganinsu. Bayanin da zan iya maka kenan, amma cikakken bayani za ka je daga bakin manya-manyan malamai dama sun
Saboda haƙƙi na makotaka da haƙƙi na zamantakewa, kuma cewa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da sahabbai suka hijira zuwa ƙasar Habasha, akwai 'yar Abu Sufyan wacce ake kiranta Ummu Habiba. Ita ma ta yi hijira zuwa wannan ƙasa da mijinta Abdullahi bin Jahash, wanda Allah ya masa rasuwa a wannan guri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika ma sarkin Habasha cewa yana so zai auri Ummu Habiba, wanda shi sarkin Habashan nan shine ya biya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sadaki, ya mata kaya da tagomashi, yasa aka turo da ita. So muke ga wannan, tunda har an yi wannan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ba laifi dan idan musulmi ya ɗauki wani gudunmawa ko taimako ya ba wanda suke abokin zama, wanda a cikin wannan akwai hikima guda biyu: akwai hikimar samar da zaman lafiya, akwai kuma buɗe ƙofa ma ga wanda yake sha'awar addinin Musulunci zai iya shigowa ta wannan hanya.
Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Ubangiji subhanahu wataala da ya ba mu dama da aran rai na ganin wannan shiri na huɗu na auren zaurawa da 'yan mata da aka yi a wannan babban masallaci na jihar Kano, wato masallaci na cikin gari, wanda a yau cikin yardar Ubangiji a cikin Kano baki ɗaya babu abin da ake sai rugun tsumin biki da ɗaure-ɗauren aure na 'yan mata da zaurawa mutum 1111. Kuma alhamdulillahi, godiya kyakkyawa ga gwamnan jihar Kano, wanda ta hanyarsa ne da amincewarsa da sahalewarsa wanda ya bawa hukumar Hisba kuɗaɗe maƙudai don tabbatar da wannan aure, wanda a cikin wannan tagomashi da su mata za su samu da su wa'annan angwaye ya hada, za su samu kayan ɗaki, za su samu gara, za su samu kayan sawa da duk abin da ya kamata na wanda ango ya kamata ya samu da amarya ta samu. Ya cikin yadda Ubangiji gwamnati ta yi wannan al'amura. Ta haka muna godiya ga Allah. Dama baya an yi, an yi na farko, an yi na biyu, an yi na uku, kuma cikin yadda Ubangiji duka ana samun nasara gagaruma a cikin dukkan auratayya da muka yi. An samu zuriya a ciki. Daga ciki ma irin al'amuran da muka samu a wancan auren baya, an samu mai suna matar gwamna, an samu mai suna shi kansa gwamna, da sauran dai al'amura muhimmai na albarka da Allah ya sa aka samu sakamakon wannan aure da Allah ya ba mu ake ta yinsa a halin yanzu. Alhamdulillah, dama wannan wato tsari ne kyakkyawa da ya kamata a ce dukkan al'ummar musulmi duk jihohinmu na arewa, ko kuma in ce duk Najeriya ma sun karɓa. Domin kamar yadda aka sani, a tuni jihar Zamfara, saboda sha'awarsu su zaurawa da suke can da suka nuna da wannan gagarumin tagomashi da ake wa zaurawa, suka fito suka yi zanga-zanga, suke cewa ya kamata gwamnati ta taho ta tallafa musu, ta agaza musu kamar yadda gwamnatin jihar Kano take yi. Kuma alhamdulillah, wannan kira ya fara shiga gwamnatocin jihohin arewa. Don abin da ya ba mu sha'awa shine gwamnatin jihar Sokoto ta turo 'yan majalisar jihar Sokoto sun zo hukumar Hisba don su ga ya tsare-tsaren Hisba yake, ya ma ake kafa hukumar Hisba. Kuma alhamdulillah mun ba su dokoki da ka'idodi na kafa hukumar Hisba da duk abubuwan da ake kafin a samu Hisba. Kuma alhamdulillah sun karɓa, kuma a shirye suke nan kusa za su kafa hukumar Hisba, kuma za su ci gaba da waɗannan tsare-tsare kyawawa domin ya zama cewa al'ummar musulmi sun amfana da wannan tagomashi babba, sun amfana da wannan wato inganta wannan sunna babba ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce kowane musulmi ke alfahari cewa ya fito ta wannan hanya. Na haka muna kira gare su da faffaɗan murya cewa don Allah su shigo su tallafa su agaza a agaji wannan sunna babba, domin a ceci al'umma daga irin al'amura da suke faruwa na karuwanci, na shashanci, na yawace yawace da ba su kenan ba, sakamakon wannan rashin aure da ake samu. Tunda mun fuskanta wasu suna son auren, amma rashin hali, rashin yadda za su samu kayan ɗaki, rashin yadda za su tallafa kansu da yadda za su zauna a ɗaki ya sa sun haƙura sai dai yawace yawace suke. Mun tabbata in an yi za a samu gagarumar al'umma kyakkyawa, lafiyayya, wacce duk al'amura da ake na yawace yawace da irin samun 'ya'yan shegu a titi, duk wannan cikin yadda Ubangiji in an inganta sunna aure, wa'annan al'amura za su zama tarihi cikin yadda. Alhamdulillah, shi addinin Musulunci addini ne kyakkyawa.
Addini ne da yake umarta ka kyautata makocinka, ya Allah makocin naka musulmi ne ko da ba musulmi ba ne. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisai masu dama ya yi kira cewar, wato ya yi ta nasiha cewa makota su kyautata makota. Wannan muka duba muka ga muna da Kiristoci, wato abokan zaman mu a nan jihar Kano, kuma ana zaune da su lafiya. Muka ga cewa ya kamata mu nuna musu kyawu na addinin Musulunci, makotaka ta addinin Musulunci. Muka ce ya kamata su shigo su je su yi auren su a can coci, amma duk ta gomashin da gwamnati take bayarwa su ma za a ba su. Alhamdulillah, sun amsa, sun karɓa hannu biyu, sun shigo, an musu rajista, an musu screening, kuma da su za a yi wannan walima ma a wannan yamma a gidan gwamnatin jihar Kano cikin yardar Ubangiji. Don haka wannan abu ne da ya ƙara danƙon zumunci tsakaninmu, ya ƙara ƙulla dangantaka da alaƙa kyakkyawa tsakaninmu, kuma zai tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakaninmu, duk da cewa ba addinan mu ɗaya ba. Kuma babban natijar da zai bayar, wasu irin tunanin da suke yi cewa addinin Musulunci addini ne na ba rashin zaman lafiya ba, addini ne da baya ƙaunar wanda baya cikinsa, wannan tunani yanzu na tabbata ya kau daga zukatansu. Wasu ma cikin yadda Ubangiji zai zame musu hanyar shiga addinin Musulunci cikin yadda.